A halin yanzu fa a Najeriya tsere da ake tsakanin Alhaji Aliko Dangote da kuma Abdulsamad Rabiu mai kamfanin BUA. Mun waye gari da cewa Alhaji Abdulsamad Rabiu mai kamfanin BUA ya zama mutum na biyu wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya. Kuma ya kasance mutum na 344 a duk duniya. Kamar ku gani, mujallar Forbes ta wallafa da cewa yanzu yana dukiya 7.2 billion. Wanda hakan na nufin kenan ya kere Mike Adenuga, wanda dukiyarsa ke daidai 7 billion chip chip, wanda shi kuma ya kasance mutum na 361 a kuɗi a duk duniya. Ina tsallakawa pejin uncle ɗina, wato Alhaji Aliko Dangote, sai na ga da cewa yanzu dukiyarsa ta koma 17.8 billion, wanda ya kasance mutum na 101 a kuɗi a duk duniya. Idan ba ku manta ba, a farkon watan nan Forbes sun wallafa da cewa Alhaji Aliko Dangote ya faɗo daga wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, wannan mutumin na South Africa ya fi. Daga baya Alhaji Aliko Dangote ya ƙara koma. Yanzu magana da nake gaya muku, Alhaji Aliko Dangote ya yi fintinka, ina ga yanzu ya linka kusan kowanne daga cikinsu. Masana ilimin abu sun ce wani yana da babba alaka da buɗe wannan sabuwar refinery ɗin nasa da aka yi a Lagos. Kun gani, $19 billion refinery. Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ni da ku baki ɗaya, ba mu arziki mai amfani wanda za mu taimaka al'umma da shi. Allah ya sa mu dace.